A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwa jama'a, musamman 'yan Kwankwasiya, salamu alaikum. Na farko ina so in fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lokaci ne da zan gode wa dukkanin jama'anmu ta wannan ƙasa, musamman 'yan Kwankwasiya, wanda ba dare ba rana suke ta aikace-aikace domin inganta wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya a jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Musamman nan ina son godiya ga 'yan ƙungiya ta Kwankwasiya Reporters, wanda suke ta aiki ba dare ba rana, babu albashi, babu allowance, suka jajirce suka tsaya domin tallata ayyuka na alheri da aka yi da kuma wanda ake yi a wannan lokaci. Saboda haka ina son ɗauki wannan dama in gode musu ƙwarai da gaske, kuma da fatan za su ci gaba da ƙoƙari. A dai wannan lokaci nake son gode wa ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke aiki ba dare ba rana na tabbatar da an samu ci gaba a wannan ƙungiya tamu, kuma an samu ci gaba a wannan ƙasa wajen kwanciyar hankali, ko kuma in ce zaman lafiya da inganta tattalin arziki a wannan ƙasa tamu. Musamman muna godewa dukkanin masu sana'o'i na hannu wanda kullum kwanan duniya ba Juma'a ba Asabar ba Lahadi suke fitowa domin su kula da kansu, su kula da iyalinsu, kuma su zama 'yan ƙasa na gari. Musamman nan ina son godewa masu sana'ar keke napep ko ce a daidaita sahu, musamman a ƙasar nan in ka zaga za ka gansu da hotuna da sauran alamomi a jikin abubuwan hawansu. Muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ci gaba da faɗaɗawa da inganta wannan sana'a domin 'yan Najeriya su ci gaba da samun gajiya. Banda su, ina so in gode wa musamman masu harkar motoci na taxi da buses da kuma manya-manyan motoci, su ma suna ɗaga tuta ta Kwankwasiya a wannan ƙasa tamu. Domin muna ganin su a kan hanyoyi, muna ganin su a tashoshi, muna ganin su a kasuwanni da sauran gurare wanda suke zuwa domin yin wannan sana'a. Muna kuma godiya ga dukkanin al'umma wanda suke sa alamominmu, musamman huluna da kuma alamomi waɗanda ake sawa a jikin gidaje da gurin sana'o'i da gurare daban-daban waɗanda wannan tafiya tamu suke tallata ta ba dare ba rana. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya a nan jihar Kano da kuma Najeriya ma gabaki ɗaya. Domin sai da zaman lafiya ne za a sami ingantaccen tattalin arziki wanda al'umma za su yi rayuwa mai kyau, su sami sana'o'i ko aikin yi, su sami damar kai 'ya'yansu makaranta, kuma su sami damar kai kansu da iyalinsu asibitoci yayin da buƙatar hakan ta taso. Saboda haka muna gode muku, muna fata za ku ci gaba da wannan ƙoƙari na tabbatar da ɗaga tuta ta Kwankwasiya a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.